Da yake karɓar sarkin al'ummar Yarabawa mazauna Kano, Alhaji Murtala Alimi, a fadarsa, Sarkin Gaya Alhaji Ibrahim Abubakar ya ce alaƙar Yarabawa da masarautar Gaya da kuma al'ummar ta Gaya daɗaɗɗiyar alaƙa ce da ta shafe shekaru 100 da suka gabata, kamar yadda Makaman Gaya AIG Bashir Albasu mai ritaya ya yi ƙarin haske.
Mai martaba sarki ya ce akwai tsohon tarihi wanda yake tattare da Yarabawa da mutanen Gaya, wanda za mu iya tunawa, wanda yake akwai waɗansu kafin shi, amma shi ne a 1928, wato hijira ta 1928, akwai Yarabawa da suka zo, ɗaya daga Ekiti, ɗaya daga Ogun, suka zo suka zauna a Gaya har suka yi aure, kuma cikin zuriyar da suka haifa waɗansu daga ciki yanzu manya-manyan mutane ne. Ɗaya daga ciki ya yi minista, ya yi gwamna, kuma yanzu muna tsamman ma yana sake yin wani minista. A Gaya aka haife shi, kuma da mutanen Gaya aka yi sunansa.
Bayan fitowa daga fadar ta Gaya, sarkin al'ummar Yarabawa mazauna jihar Kano, Alhaji Murtala Alimi, ya bayyana makasudin ziyarar tasu a fadar ta Gaya.
Wajibi ne mu zo mu kawo ziyara fadan Sarkin Gaya saboda abubuwa dalilai da yawa. Na ɗaya, bisa ga sarki ne, dole mu nuna biyayya, kuma an san Yorubawa da tarbiyya da biyayya, sai sa muka zo mu yi masa tarbiyya kuma mu yi masa addu'a, mu gaya masa kuma mu ma muna tare da shi, kuma Allah ya dafa mana gaba ɗaya.
A yayin zaman fadar ta Gaya na wannan rana, mai martaba sarkin na Gaya ya amince da naɗin dagatai guda biyu da suka fito daga garuruwan Aujarawa da kuma Zainawa, dukkaninsu a ƙaramar hukumar Gezawa, wato Ahmad Yakubu da kuma Sunusi Muhammad. Daga nan Kano, Subawa Bala ce ɗiyar 'yan gurasa a labaran Standard Voice Television.